Tambayar da muka buɗe mai cewa ba ta jin magana shi, sannan takan fita ba tare da izininsa ba. Uwa Obama da ya yi magana kan cewa tana sakaci da ibada ta sallah akan lokaci, sannan wani lokaci takan hana shi kanta da dai sauran abubuwa da take na bata mishi rai. Sai ke cewa wallahi malam, har babanta ya yi mata magana ta ƙi barin wannan fita da take yi ba izini. Na zauna da ita ya fi so 10, amma sai gardama ko kuma ta Musa ko kuma ta dinga min dariya wani lokaci. Shi ne nake son malam ya bani shawara, yaya zan iya rabuwa da ita?
Eh to, wannan yana daga cikin nushuz, yana daga cikin rashin biyayya ta mace da tawaye da mata sukan yi ma maza, wanda rashin kiyaye iyakokin Allah yana daga cikin wannan nushuz din. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya faɗi matakai da za a ci da za a ɗauka na wannan mace wadda take wannan: wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Mata da kuke jin tsoron wato rashin biyayyarsu da tumban a rashin biyayyarsu, to a fa'izuhunna, ku yi musu wa'azi, kuma ku sannan kuma ku ƙaurace musu a wajen kwanciya, kuma ku doke su. Dukan shine wanda shari'a ta bayyana irin yadda za a yi, ba duka wanda yake sanya tabo ba, ko duka wanda yake gurzar da fatar jiki, ko duka wanda yake za ka yi na tsanantawa. Duka ne na ladabtarwa, kamar yadda suke misaltawa da asuwaki ko da bakin riga, abinda dai zai nuna rashin aminta da abin da take yi. To idan wannan ma ya zo bayan ƙauracewa, to shine yake isa matuƙa wajen kawo daidaito. Idan har abin ya gagara, to shine kuma sai a ɗauki matakin a kawo alhakam, wato daga ɓangarenta a kawo waliyinta ko wakilinsa, shi ma daga ɓangarensa da waliyinsa da wakilinsa su zauna su ga al'amarin. Idan za a iya daidaitawa, sai Allah ya muwafaka tsakaninsu. In kuma suka ce wannan abin ba zai yiwu ba, gara a rabu, sai su ba da shawara sai a rabu. Za ma su iya, su ne kansu ma za su iya yin sakin. Amma hakika idan mace ya zama kan cewa ba ta biyayya ga mijinta, bai halatta mijinta ya ƙyale ta haka ba, tunda sharaɗin ci gaba da zaman aure shine wato in an san cewa za a kiyaye iyakokin Allah. Idan ba za a iya kiyayewar iyakokin Allah ba, bai halatta
a ci gaba da
zama ba, kamar yadda Allah ta'ala ce: in zanna an yuqima hududallah fa in khiftum alla yuqima hududallah fala junaha alaihima fi maftadat bih. In ana jin tsoron ba za a iya tsayar da iyakokin Allah ba, to sai rabuwar ta zo. In ta ɓangaren ta ne ita ce ba za ta iya ba, sai ta nemi kulu'i. In kuma ta ɓangaren sa ne, shi kuma ya saki.
Na'am, Allah ya saka da alheri.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.